Jihar Ogun, Abeokuta kenan, shi ma na ƙara yin hizbi har 40 a 97. A 98 na ƙara komawa jihar Adamawa, na wakilci jihar Kaduna kuma da ikon da yardan Allah a hizbi 60. Cikakken sunana shine Aishatu Hamid Shafi'i. An haife ni a Kaduna State, a ƙaramar hukumar Zaria, a unguwar da ake ce ma Tudun Wada. Mahaifina shine Alhaji Hamid Shafi'i. Da muka tashi farko, a lokacin da muka tashi, yawanci makarantar allo shi ya fi ƙarfi. So akwai wani makaranta na Tudun Wada, ana cewa gidan makaranta Hajjin Makaranta, da ake karatu na allo. Na muka fara karatu, wanda za mu je da safe, da sassafe a je, a kuma je da yamma, a je da rana dai haka. To nan ne farkon karatu. Irin wannan yanayi na tsarin karatunsu na tsangaya, dama kana karatun ne kana rubutawa, kana yi, sai kaga kana rubutawa, kuma ikon Allah haddan tana shiga. So bayan wani lokaci kuma sai mahaifinmu ya zo ya sa mu a makaranta na Nizamiya na Islamiyya a nan Tudun Wada, makarantar da ake cewa makarantar a Biladul Islam. Nan muka zo muka koma. To su suna da tsari wanda za a yi wasu darasat, a yi su nahawu, su tauhidi, su fiƙihu. Amma duk da haka, tunda an riga an kafa mana wancan asas ɗin, so ko da muka je nan ɗin, ikon Allah da ikonsa kawai, ba wai an tsara mana cewa ku yi haddan ba ne. Amma da an yi kuma karatu, tunda mun riga mun fara da wancan tsarin da sai ka rubuta ka karanta, kamar ana yawan karara shi, karatun sai yana ɗan shiga. So da muka zo muka je nan ɓangaren Islamiyya, ikon Allah sai muga kawai in dai muka rubuta, aka fara mana karatu, an ce sura kaza, ana yawan karanta shi, kawai sai mutum ya ga ikon Allah, Allah da ikonsa, alhamdulillah, sai muga kawai muna ta haddan shi. Haka aka yi ta tafiya, muna ta tafiya. To haddasa wasu karatun dare haka, akwai wata, Allah ya ji kanta, a Hajiya, ita ma nan su ma duk tsarin tsangaya ne. So da daddare wani lokaci bayan sallar magriba haka, bayan isha, mukan ɗan je, ita ma ta ɗan bamu awa ɗaya. So ina mana karatu dai haka, sai tana tambayawan Allah, tsohuwa ce amma za ta ta encouraging ɗinmu. In na rubutu sai ta ce min, "Ke katiba ce, Aisha." To wannan da take ɗan ce min, ni lokacin ma ban ma san me ma'anan katiban ba gaskiya. Sai dai in na rubutu sai tana ce min katiba, katiba, tun muna ƴan ƙanana. Sai kuma dai kawai ashe ma ba ma mahaddaciya ba ne. To ni dai hakan nan dai kawai kwaɗayin dai abin ya taso a zuciya na, dan da na ce maka kamar mun taso babban gida ne. A cikin gidanmu ma akwai su kakanninmu, wani malami yakan shigo ya ba su karatu. To ni na tuna irin lokacin ina kamar shekara 5, 6, kakata tana Suratul Mulk, ba zan manta da wannan. Sai in ga ta zauna ana mata tabarakal ladhi biyadihil mulk. So in mun je wurin ta mun zauna cinyanta muna karatu, in tana tabarakal ladhi biyadihil mulk, sai ni ma kawai in ga ina wasa, sai in ga ina bi maimaita abubuwan. Har sai ta zo ita kakan nawa ta gane cewa na gane karatun da take yi. So wani lokaci sai ta zo ta ce min, "Kaka ta zo, tuna min karatun nan." Hakan nan dai kawai, ba wai dan an tsara min cewa haddan zaki yi. To kafin mu fara haddan, sai da ya zo muka ɗan ƙara ɗan girma, muka fara kuma karatun boko, tunda mu mun taso dama lokaci ya kawo na boko, muna boko muna islamiyya. To sai can da na zo na shiga, aka samu mahaifin ya samu makarantar Imamu. To a nan ne muka san aka yi mana tsarin hadda. Akwai Malam Tahir, ba zan manta da shi ba, Allah ya saka mishi da alheri. So shi ne ya fara cewa a'a, yanzu fa akwai ɓangaren ƙasim na hadda. Sai muka kuma dawo muka fara ɗaura haddan tun daga amma muna yi Asabar da Lahadi, Alhamis da Juma'a da yamma. In mun dawo makarantar boko za mu je Asabar da Lahadi, kuma da yake ba boko, da safe sai mu je mu yi hadda. Daga 19, zan ce kamar irin su 86 haka, 87. A kafin can farko da muka fara a nan makarantar Imamu, so yawanci islamiyya haka wani lokaci akan tsara karatuttuka kuma da musabaƙoƙi na islamiyya. To malamin mu hakan dai da ya ga dai muna ɗan taimakon Allah, ya ga muna ɗan dai bada abin nan. To in za a yi na islamiyoyi sai ya zo ya ɗauko ni ya saka ni. Shi, "Aisha Shafi'i, ke za ki wakilci makarantar mu." Tunda aka fara hizifi 2, muka fara muka hizifi 10, 5 ma dai, 4, 5 ma dai, kaman 87, 88. Tunda mun shiga makarantar wuraren 85, 86 ne. Wurin 87 hakan nan, nan dai islamiyya, amma ba a fita tsakanin dai area namu na Tudun Wada. In za a yi to zai samu. To hakan nan dai muka fara. So ban fara Fita musabaka ta local government ba ma ina ga sai wuraren. To a lokacin kuma sai muka fara jin ana musabaka, an mun kunna TV sai muga su kamar su gwana malama muka gansu a TV. In tana karatu sai abin ya dinga ba mu sha'awa yana burge. Mama na takan ce, ita kuma Allah ya ji kanta, takan ce, "Kai za fa ki iya, ke mai son naci." To ni kuma mai son naci ne in dai maganan karatu ne. To hakan nan dai. Ikon Allah sai da aka zo wani local government, ina ga 1989 aka yi local government za a yi nan gunduman Tudun Wada, sai malam ya sa sunana ya ce to in zo in yi hizifi 10 ne ma lokacin. Na dai nema dai na hizifi 10, Allah da ikonsa, tunda na farko ne ba mu ma san wasu abubuwa ba dai haka na zo na yi ban ma fito ba. To tun daga 89 ɗin 90 ma sai aka sake sani. To a 90 ma na je har jihar Kaduna, amma ban fita na je na wuce dai state ba har zuwa 90, 95. To a 95 ne cikin Allah da ikonsa na samu na fito, sai na je na wakilci Kaduna a hizifi 20 a jihar Abuja. To daga nan muka zo muka je jihar Ogun, Abeokuta kenan, shi ma na ƙara yin hizifi har 40 a 97. A 98 na ƙara komawa jihar Adamawa, na wakilci jihar Kaduna kuma da iko da yardan Allah a hizifi 60. To sai kuma bayan Adamawan, to da ƙarshe da na zo na yi na ƙarshe musabaka na shine a 2002. A shekarar ne aka fitar da musabaka na tafsir ɓangaren mata. To cikin ikon Allah kuma dai sai malamanmu suka ce to in dai sake dawowa, da lokacin ma na riga na yi aure ma ina da yarinya, suka ce to inda ne mu ne muka fara bayan malama, in zo dai in sake gwadawa. Su Malam Sa'idu, Allah ya mishi rahama duk inda ya samu kanshi yake. Suka dai ƙara encouraging ɗin su Malam Musa Sahabi, su Malam Ja'afar, dan duk su ne coordinators ɗinmu na da muke tare da su. Sai suka zo suka ce in zo in yi. Allah da ikonsa sai kuma na je nan Nasarawan, na je sai na yi tafsiri kuma na zo na huɗu. A nasara da zan ce Alƙur'ani ya ƙara sa ni na samu, bai wuce ma farko alaƙanka da Allah ba. Dan Alƙur'anin za ka karanta shi sai ka ga kawai kana samun wani kwanciyar zuciya. Duk lokacin da ka karanta shi sai ka ga in ma damuwa ne ba shi. Musabaƙan nan shi ya fara kai ni ma Saudiya. A lokacin da na yi na fito gwarzuwa, gwamnan jihar Kaduna lokacin Makarfi shi ya fara kai ni Saudiya. Ko dai a lokacin mu su 90s ɗin nan, 91, 92, 93 haka, ba ma makarantan da yawa sosai. Shine abu ɗaya, amma yanzu za mu ce gaskiya an samu nasara sosai saboda kowa yanzu za ka ga masha Allah akwai karatu. Wannan natija ne mai girma da yanzu ko ina insha Allah za ka ga akwai, muna da makaranta da yawa sosai. Sai kuma yanzu karatun ma kaga ga yanzu social media kamar ku da an yi za a yaɗa. Wani ko a ina yake ko bai ƙasar nan zai iya ƙaruwa da iliminka saboda social media. Tarbiyyar yara. Gaskiya akwai wani abu da ni a rayuwana ban cika so in ga ana yi ba. Yaran yanzu kuma suna yawan shine zagi. Kuma ba irin zagin mahaifiya. Dan gaskiya don ko tafiya ne na ga mutum ya ce an zagi mahaifiyar mutum, tun ina ƙarama sai in ji abin ya tsaya min to. Su suka haife mu suka goya mu, amma kuma sai a wani lokaci haka na ka tsaya dan Allah ku daina zagin yara. Na Malam Abdullahi Umar a yanzu shine malami na gaskiya ɓangaren ƙira'at a nan Kaduna inda nake. Ina ci gaba da karatuttuka yanzu cikin ikon Allah. Na yi Nafi'u Qalun da Warshu, na yi Ibnu Kathir Kumbul da Bazzi, na yi Ibnu Amir shi ma dama kuma Asim shi muka fara. Idan Asim dama mun yi Hafsu da Shu'ba. Insha Allah zan yi karatu a ruwayan Susi an Abi Amr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.